Ko ka san cewa zuwanka duniya sa'a ce? Ko ka san cewa samuwarka a ban ƙasa ni'ima ce ta Allah? Da Allah ya so, da wani ne zai zo ba kai ba. Da Allah ya so, da ba kai ne ke numfasawa a daidai wannan lokacin da nake magana kake saurare na ba. Amma sai Allah Ta'ala ya maka ni'ima, ya zaɓe ka a madadin wasu su zo a madadinka, sai ya sa kai ne za ka zo. Ka fara daga lokacin da ake samun kusanci tsakanin mata da miji. Likitoci na zamani sun tabbatar da cewa akan samu ƙwayayen halitta sama da miliyan 1 a lokacin da aka samu kusanci tsakanin namiji da mace. A cikin wayannan ƙwayayen halitta miliyan 1 ne za su yi tsere da rige da competition. Duk wanda ya riga zuwa ga mahaifa, da ya bugi mahaifa ɗin, ƙwan sai ya samu shiga cikin mahaifa. Da ya shiga cikin mahaifa, to za ta kulle, za ta zama sealed, ta yadda duk wani ƙwai da zai zo daga baya ko ya daki mahaifar ba za ta fashe ba. Da haka sai ya zama a bisa ƙaddarawa ta Ubangiji, wannan ƙwai guda ɗaya tallin tal da ya shiga, ko kuma idan an samu guda biyu sun shiga a daidai lokaci ɗaya, sun bugi mahaifar a lokaci ɗaya, sai su samu shiga a lokaci ɗaya, sai a samu 'yan biyu, ko idan an samu guda uku sun zo at the same time, sun daki mahaifar, sai suka shiga gaba ɗaya, to sai ya kasance an haifi abin da aka haifa a lokacin. Kaga kenan da Allah ya so, da tun a lokacin za a zubar da kai, da tun a lokacin ba za ka samu damar shiga cikin mahaifa ba, ballantana ma a ce an yi ɓarinka, ballantana a ce bayan zuwanka duniya da minti 1 ko da minti 2 ko da kwana 1 ko da sati 1 ka bar duniya, ballantana kuma har a ce Allah Ta'ala ya rayar da kai ka kawo inda kake a yanzu. Ashe samuwarka a duniya, samuwarka a ban ƙasa ni'ima ce ta Allah, kuma akwai hikima a bisa samar da kai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi. Allah ya samar da kai ne, ya samar da ni ne daga babu, daga lokacin da asali babu ni babu kai. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: hal ata alal insani hinun min ad-dahri.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Ubangiji Ta'ala yake cewa: hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mu ɗauki ɗaya daga cikin fassarori da malamai suke yi cewa wato harafi ne na al-istifham, tare da cewa akwai fassarori daban-daban. Allah yake cewa, shin ashe wani lokaci bai zo wa ɗan adam ba? Hal ata alal insani hinun min ad-dahri. Wasu malamai kuma suka ce littahaqiqa, haƙiƙa tabbas wani lokaci ya zo ma ɗan adam wanda shi na adam din lam yakun shay'an madhkura, bai zama wani abun ambatawa ba, babu shi a ban ƙasa. Yanzu ina ga shekara 50 da ta wuce da ni da Alaramma duk bamu duniya, ko ba haka ba? Shekara 50 da ta wuce da ni da Alaramma dai na san ba ma aramma. To amma ka kila iyayenmu suna nan, jagororinmu, malamanmu. Haka idan aka matsa baya nan da shekara 100 da ta gabata, ba na tunanin akwai wanda yake ban ƙasa. Haka ne a wani cikin wanda muke a nan wurin. To Allah Ta'ala ya ce an yi wani lokaci, wani zamani wanda shi al'insan lam yakun shay'an madhkura, bai zama wani abun ambata ba, babu shi, ba tarihinsa. Inna khalaqnal insana, Allah ya ce hakika mun halicci dan adam min nutfatin, daga dugon sinadarin halittar dan adam, min nutfatin.